أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحاب الهداة المهتدين ذوي القربات، ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام يس كاشف الكربات، ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna ci gaba da jawabi akan sha'anin waliyai waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya rarraba su sahu-sahu, jama'a-jama'a, ɗabaƙa-ɗabaƙa. Akwai masu adadi, akwai marasa adadi. Daga cikin masu adadin nan akwai waɗanda su bakwai ne a duniya baki ɗaya. A kowane zamani ba su ƙaruwa, ba su raguwa. Da zaran ɗaya ya yi wafati, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya cike gurbinsa da wani ɗaya daga cikin al'umman musulmi. Su waɗannan mazaje guda bakwai waliyan Allah ana kiransu rijalu tati zillil arshi, sunansu kenan. Su waɗannan su ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a cikin hadisi. Imam Bukhari ya kawo shi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara mar yadda. Waɗannan mutane guda bakwai, ‘yan uwa musulmi, ku kasa kunnuwanku da kyau, wataƙila ka ji kai ma kana ciki. Sai ka ga ashe da kake fushin an cewa na wali ne kana zagi ko kana surutu, ashe kai ma shi ne. To ga sunan su bakwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, al-imamul adil, wa shabun nasha fi da'ati rabbih, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه بالدموع. Waɗannan su ne su bakwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waɗansu mutane guda bakwai waliyan Allah ne waɗannan, domin kuwa ranar alkiyama, ranar da rana za ta take tana gasa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa na tafasa, mutane suna iyo a ciki tsirara, zafin gumi yana dafa su, to su waɗannan mutane su bakwai suna ƙarƙashin inuwar Ubangiji, wato inuwar al'arshin Ubangiji, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa ta al'arshi. Kamar an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce su waye waɗannan mutane, buɗar bakinsa sai ce na farko shine shugaba adali. Duk mutumin da Allah ya bashi sarauta ko ya bashi shugabanci, ko da kansila ko ciyaman ko ya zama gwamno ko ya zama shugaban ƙasa, amma ya zama mai tausayin al'ummar da ke ƙasansa, to ranar alkiyama rana ba za ta tafasa ƙwaƙwalwarsa ba, guminsa ba zai dafa naman jikinsa ba, yana ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah, yana cin naman ‘yan shila, yana shan ruwan sanyi. Saboda haka duk wanda Allah ya ba shugabanci, yi ƙoƙari adalci, shi ma yana cikin waliyan Allah, domin ba wanda zai iya yin adalci sai waliyin Allah. Na biyu Shine saurayin da ya taso ya rayu a cikin ibadar Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma wannan waliyin Allah ne. Duk saurayin da kaga gaba ɗaya rayuwarsa addini kawai, kullum aikinsa ibada, kullum aikinsa bauta ga Allah, kuma gashi saurayi ya taso a haka, to wannan shi ma waliyin Allah ne, ranar alkiyama yana ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah. Na uku shine mutumin da zuciyarsa ta rataye da masallaci, shi kullum kunnensa ya buɗe shi yana sauraro, wai shin an kira sallah kuwa? Idan bai ji ba zai ringa tambayan iyalinsa ko yana tambayan makwabta, da Allah ba ku ji an kira sallah ba, da Allah lokaci bai yi ba ko ba a kira sallah ba. Shi kullum zuciyarsa tana masallaci. To wannan shi ma waliyin Allah ne, ranan alkiyama zai zauna ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah. Sannan na huɗu su ne mutane guda biyu da suka so juna saboda Allah, ba dan wani abu na duniya ba, ba duniya ba ce ta haɗa su, ba wani abin duniya ba ne ya haɗa su, a'a sun haɗu ne cikin Allah, sun haɗu bisa Allah, sun rabu bisa Allah. In suka haɗu Allah, in suka rabu Allah. To waɗannan mutane guda biyu su ma waliyai ne, ranar alkiyama za su zauna ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai na biyar shine mutumin da mace kyakkyawa ma'abociyar kyau da kwarjini da cika irin na mata ta neme shi da lalata, ya ce mata ni ina jin tsoron Allah. To wannan shi ma waliyin Allah ne, ranar alkiyama zai shiga cikin ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala ranar da babu wata inuwa sai tashi. Na shida shine mutumin da saboda tsabar yawan sadaka yana yin sadaka da dama, hagunsa ma bata san me yake bayarwa ba, ballantana wani mahaluki. Yana yi bayarwa, yana bayarwa ba dan riya ba, kai ba wai wani ɗan adam irinsa ba, hannunsa na hagu ma bai isa ya ce ga abin da damansa take bayarwa ba. To wannan shi ma waliyin Allah ne, ranar alkiyama zai kasance ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai tashi. Na bakwai shine mutumin da yana zaune kawai ya tuna Allah haka kurum, shi kadai babu kowa, sai idan sai cika da hawaye har sai da ya zubo akan kumatinsa. To wanda duk ya taɓa yin kuka ba dan ɗansa ya mutu ba, ba dan uwarsa ta mutu ba, ba dan matarsa ta mutu ba, ba dan ubansa ya mutu ba, ba dan wani abokinsa ya mutu ba, ba dan ya yi asarar dukiyansa ba, ba dan wani masifa ya same shi ba, a'a kawai ya tuna Allah ne saboda soyayyar Allah da ganin girman Allah har hawaye ya zuba a cikin idanuwansa. To wannan shi ma wali ne, ranar alkiyama zai zauna ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai tashi. To daga cikin waliyai waɗanda aka karanto waɗanda su ba su da adadi, wato akwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanci sahabbansu da hadimansu ne kawai za su amfana da su, wanda ba almajirinsu ba, ba hadiminsu ba, ba zai taɓa amfana da su ba. Wa minhumu man khasta qudran aw walad bi naf'ihi aw jinsahu aw walad. Akwai wanda Allah ya keɓanci garin da yake ciki ne, akwai wanda kuma Allah ya keɓanci ƙasarsa baki ɗaya. Akwai wanda misali idan ɗan Tudun Wada ne, to Tudun Wada ce kawai za ta amfana da shi. Akwai wanda idan ɗan Kawo ne, to Kawo ne kawai za ta amfana da shi. Akwai wanda Rigasa ce kawai za ta amfana da shi. Akwai wanda shi kuma garinsa ne zai amfana da shi. Misali in Kano yake, to Kano gaba ɗaya za ta amfana da shi. In Katsina yake, Katsina gaba ɗaya za ta amfana da shi. Idan Sokoto yake, Sokoto gaba ɗaya za ta amfana da shi. Idan Lagos yake, Lagos gaba ɗaya za ta amfana da shi. Hakanan idan yana Zaria ne, to gaba ɗaya yankin Kaduna duka da Zaria duka za su amfana da shi, amma ba Najeriya ba. Akwai wanda shi kuma ƙasarsa gaba ɗaya ce, kamar Najeriya ko Ghana ko Senegal ko Togo ko Kamaru ko Gambia za su amfana da shi. To akwai wanda shi kuma Allah ke keɓanta sa duk duniya sai ta amfana da shi gaba ɗayanta. To akwai wanda shi kuma ba garinsa ba ne za su amfana da shi, ba anguwansa ba, a'a shi ‘yan uwansa danginsa ne kawai za su amfana da shi. Akwai wanda shi kuma ‘ya'yansa waɗanda ya haifa su kaɗai za su amfana da shi, har matarsa ba za ta amfana ba. Akwai wanda shi kuma amfaninsa ya tsaya ne ga kansa shi kaɗai, shi kaɗai ne zai amfana da kansa, matarsa, ‘ya'yansa, danginsa, maƙwabtansa, makusantansa, babu wanda zai amfana da shi. Shi ne shi mijin yawa ke faɗi, wa minhumu man naf'uhu maqasuru bi nafsihi wa minhumul mashhuru. Akwai wanda shi kaɗai zai amfana da kansa, akwai wanda ya shahara duk inda sunansa ya kai sai an amfana.
Duk inda sunansa ya kai sai amfani ya sauka a wurin. Qad amma situhul barari wal qura ka khatmihim wal jiyali fi kubara, wanda sunansa ya tashi sama kamar tsuntsu, ya yawo ya sauka a daji, ya sauka a birni, ya sauka a ƙauye, ya sauka a teku, ya sauka a duwatsu, ya sauka a kan sahara, kamar cikamakin waliyai Maulana Abil Abbas Tijani zil qurbi wattadani sakana Allah min faidi madadihi bi azamil awani wal jiyali qaddasa Allah sirrahu fi kubara, wanda suna cikin manya-manyan kuduban halitta. Wa minhumul magamuru wal masturu wa huwa bi qurbi rabbih masruru. A cikin waliyai akwai wanda Allah ta'ala ya ɓoye shi da zatin jikinsa, sannan ya zo ya ɓoye shi da wani bargo ya lulluɓe shi, ba wanda zai san shi, ko ‘yan gidansu ba su isa su san shi ba. Amma kuma shi baya baƙin ciki da ɓoye shi da Allah ya yi, yana farin ciki saboda ya samu kusancin Ubangiji. Ya samu kusancin Ubangiji. Wa minhum man sakinun bainal wara bi zahirin wa batinin minhu sara sirru ilahi bihi faktatama ma mayyazuhu bainahum min al'ama. A cikin waliyai akwai wanda shi kuma yana zaune a tsakanin talikai, zahiri da baɗini yana gudana yana sarayani a cikinsa, sirrin Ubangijinsa ya ɓoye bai tona ba, ba wanda ya san menene tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ɓoye abin da yake tsakaninsa da Allah, bai bayyana shi ga halitta ba, bai bayyana shi ga ‘yan uwansa ba, saboda su suna cikin makanta, ba abin da suka sa a gaba sai san duniya, sai san kuɗi, sai san mata, sai san tara abin duniya. Shi kuma abin da yake hannunsa mai tsada ne, da ya gansu a cikin makanta sai ya shiru ya rabu da su. In suna maganan abinci sai ya taya su, ya ce musamman ma in an sa man shanu sai a kyalkace da dariya. In suka yi maganan mota ya ce ai musamman jeep. Sai ya ɓoye abin da yake tsakaninsa da Allah, ya bayyana musu da abin da yake tare da su. Sannan a cikin waliyai akwai ɗan kasuwa, a cikin waliyai akwai ma'aikacin gwamnati, a cikin waliyai akwai lauya, a cikin waliyai akwai custom, a cikin waliyai akwai immigration, a cikin waliyai akwai police, a cikin waliyai akwai soja, a cikin waliyai akwai mawadaci, a cikin waliyai akwai talaka, a cikin waliyai akwai malami mai ilimi sosai, a cikin waliyai akwai wanda banda karatun sallah babu abin da ya iya, kuma waliyi ne tantagarya. Saboda ita wilaya ba tarin ilimi ba ne, ba tarin kuɗi ba ne, ba kuma jahilci ba ne, ba kuma talauci ba ne, a imani da takawa. Saboda haka a gane wannan da kyau, a daina yi wa Allah hukunci cewa sai wane da wane za su zama waliyai, wane da wane ba su isa zama waliyai ba. A bar Allah ya yi abin da ya ga dama. Innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Za ka yi mamaki a ce maka akwai wali a ofis, ga suit ga tight, ya zo kuma ya zauna akan kujerar gwamnati, amma waliyin Allah ne saboda mumini ne, taƙiyi ne. Za ka iya kuma samun zindiki, mutumin banza, kuma limamin anguwanku ne. Saboda haka Allah yana yin abin da ya ga dama ne, ba abin da mutane suke so ba. Wanda kake zaton wali ne sai zama ba wali ba, wanda baka zaci wali ba ne sai zama wali. Saboda haka akwai wanda yake da'iman zaka ringa ganin shi yana zuwa kasuwa, amma kasuwancinsa ɗaukan nauyin halitta ne. Wa man bisuqihim lahu taraddudu bi hamli asqalihim yusaddadu. Za ka gan shi kullum yana kai kawo kasuwa, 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 amma hidimar jama'a kawai yake da abin da yake samu, yana ɗaukan nauyin halitta da dama, kuma ba zai taɓa ba wani labari ba. Sai in an rasu ranar alkiyama ana karanta takardarsa sai ka ɗora hannunka a ka saboda tsananin mamakin irin al'ummar da ya ɗauki nauyinsu. Amma a duniya kuma ana ta ba da labari, wasu ana faɗi, wasu ma da bakin su ke faɗi. Mun ɗauki nauyin mutum kaza su yi karatu, mun ɗauki nauyin mutum kaza. Wani kuma yana gefe ya ɗauki nauyin ba adadi, amma ko matarsa bata sani ba. Wa man bihi fil umara takhaludu fi hamli kallihim fala yugalidu. A cikin waliyai akwai wanda yana mu'amala da sarakuna, akwai wanda yana mu'amala da shugabannin ƙasa, akwai wanda yana mu'amala da masu kuɗi, akwai wanda kuma shi ba mudahana yake ba, ba mudahana yake ba. Yana hurɗa da sarakuna, yana hurɗa da shugabannin ƙasa, amma kuma yana ɗaukan nauyin lamarin shugabancinsu ne, baya ha'inta su, yana gaya musu gaskiya. Saboda haka kar wani ya ji wannan ya ce to kaji ma ai akwai waliyai da suke mu'amala da gwamnati da shugabannin ƙasa, saboda ka dan mi ba. A'a, ka duba kai ya kake mu'amalar da su, kuɗin jama'a kake karɓa kake shigarwa account ɗinka kake cin abinci da shi, ko gaskiya kake gaya musu, ko kana shiryar da su ne, kana ba su shawarwari su taimaki talakawa, su daina zalunci, su taimaki bayin Allah. Kuma in an baka kana isar da shi inda ya kamata ka isar, ko aljihunka kake shigarwa. Sannan a cikin waliyan Allah akwai almajirai, zaka gansu bakin hanya sun taru, karkare nasu, A cikinsu akwai wali. Wa man yura bi qari'i dariqi yamuddu aydihi ila al-fariqi li fawzihim ala yadayhi qa'ada bi izni rabbihi wa amrihi ba da. A cikin wali akwai wanda za ka gan shi a gefen hanya yana miƙa hannu zuwa jama'a yana allazi wahidin, a bani dan girman Allah, a bani dan soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To karkare na, in baka da shi ka wuce kawai, amma kar ka yi zagi, kar ka faɗi wani abu, domin idan ka bashi watakila akwai wasu zunubai da kai albarkacin bashi za a yafi, watakila baka fidda zakka, albarkacin bashi da kai Allah zai cire asarar da za ta afka wa dukiyarka, watakila kana yin wasu abubuwa wanda bai dace ba, watakila wannan hannu da ya miƙo kana miƙa yana shiga tafinsa, kakakka ta yanke saƙa. Sannan akwai waɗansu waliyai su kuma yadda ka san wawaye haka suke. Akwai waliyin da za ga miyau na zuba a bakinsa, akwai waliyin da za ga kansa ya karkace, akwai waliyin da za ga yana tafiya na ɗingishi, akwai waliyin da za ka gan shi a duke da doro a bayansa. Wa man yura fi suratul abalihi wa lam yazal muraduhu bi balihi wa minhum munqati'ul barari aw shahiqin jazairil bihari wa minhum al-hamilu asqalal wara ma annahu bil kasbi qad tasattara wa minhum wa minhum wa minhum wa sirru hadha gamidun fayuktaw. Saboda haka a cikin waliyai akwai wanda za a gan shi kamar dolo, wani za a gan shi kamar wawa, wani za a gan shi kamar shashasha, wani kamar sakare. Ka san wauta kala kala ne. Akwai wanda wautar shi dolantaka ce, akwai wani wautar shi kuma shashanci ne, akwai wani kuma shi kuma sakarci ne, akwai wanda wautar shi za ka iske ba wani abu yake ba, miyau ne za ga yana zuba a bakin shi. Akwai wanda za ga kansa ne a karkace, akwai wanda za ka ga kamar in ina yake a kaji ko walam yazal muraduhu bi balihi, amma manufarsa, buƙatarsa shine Allah bai gushe ba, yana nan cikin zuciyar shi, amma gashi a haka kana ganin shi wawa. A cikin waliyai akwai wanda shi ya rabu da jama'a, ya bar gari, ya koma can gefen teku, wani ya shiga duwatsu, wani ya shiga sahara, wani yana cikin daji yana bautawa Allah tabaraka ta'ala. A cikin waliyai akwai wanda shi kuma bai da aiki sai dako, wani kuma sai noma, wani bai da aiki sai garuwa, wani yankan kumba, amma duk saboda ɗaukan nauyin halitta, taimakon almajirai, taimakon marayu, taimakon gwagware da sauran bayin Allah. Sannan a cikin waliyai akwai wanda baya faɗuwa, akwai wanda sirrinsa baya faɗuwa, sirrinsa yana da zurfi ƙwarai da gaske, kunne ba zai iya ji ba, idan kunne ya ji ƙwaƙwalwa ba za ta iya riƙewa ba, idan ƙwaƙwalwa ta riƙe zuciya ba za ta iya karɓa ba, idan zuciya ta karɓa imani ba zai yadda ba. Wa minhumu wa minhumu wa minhumu wa sirru haza gamidun fayukutamu, shine kudubul makatumi kenan, Maulana Abil Abbas Tijani radiyallahu anhu. Fal ta'taqid fil kulli kay tantafi'a la tantaqil la tunkiran fatuqda'a. Abin da ya kamata dan uwa musulmi, duk abin da ka ji ɗin nan to ka kudirce iko ne na Allah zai iya yi, kowanne daga cikin waɗannan bayan Allah ka yadda da shi domin ka samu amfaninsa, kar ka zage shi, kar ka inkarinsa, kar ka yi musunsa, don kar Allah haramta maka amfanin da yake wurinsa.
لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله. ومنهم من خص قطرا أو بلد بنفعه أو جنسه أو الولد، ومنهم من نفعه مقصور بنفسه، ومنهم المشهور قد أمسيته البراري والقرى كختمهم والجيل في كبرى، ومنهم المغمور والمستور وهو بقرب ربه مسرور، ومنهم من ساكن بين الورى بظاهر وبادن منه سرى، سر إلهه به فاقتتما ما ميزوه بينهم من الأمى.
ومن بسوقهم له التردد بحمل أثقالهم يصدد، ومن به في الأمراء تخالطوا في حمل كلهم فلا يغالطوا، ومن يرى بقارئ الطريق يمد أيديه إلى الفريق لفوضهم على يديه كعادة، لفوضهم على يديه كعدا بإذن ربه وأمره بدا. ومن يرى في سورة الأباء ومن يرى في سورة الأباله ولم يزل مراده بباله، ومنهم منقائع لذراري أو شاهق جزائر البهاري، ومنهم الهامل أثقل الورى مع أنه بالكذب قد تسترا، ومنهم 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 وسر هذا غامد فيكتم، ومنهم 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 وسر هذا غامد فيكتم، ومنهم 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 وسر هذا غامد فيكتم. فلتعتقد في الكل كي تنتفئا، لا تنتقد لا تنكرا فتقطعا. لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. ‘Yan uwa, waɗannan waliyai ba su kenan ba, akwai waɗansu waliyai su kuma daga cikin waɗanda ba su da adadi, su kuma a kowane zamani ba su da adadi, suna iya ƙaruwa, suna iya raguwa. Za ka iya samun zamanin da za a samu kamar 100, wani zamanin kuma a samu 1000, wani zamanin a samu 20, haka su suna ƙaruwa suna iya raguwa, ana kiransu al'umana'u. Al'umana'u ya zo a hadisi, inna lillahi fil ardi umana'a, su ba su da adadi. Ayarsu a Ƙur'ani ita ce, summa anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Daga cikin waliyai marasa adadi wanda suna ƙaruwa suna raguwa a kowane zamani akwai alfuqara'u. Wasu waliyai ne sunansu kenan alfuqara'u. Ayatu a Ƙur'ani, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. A wata rana Abu Yazid al-Bustami, Allah ya ƙara mar yadda, yana daga cikin manya-manyan waliyai. To a cikin mashhadinsa sai yake tambayan Ubangiji, yake cewa ya Rabbi bima za a taqarrabu ilaik, ya Ubangiji wai da me zan samu kusanci ne zuwa gare ka? Sai Allah tabaraka ta'ala sai ji hatifi yana gaya masa bima laysa li, in kana so ka kusance ni ka zo min da abin daban da shi. Ni Ubangiji duk wanda yake so ya kusance ni kar ya taho min da abin da nake da shi, ya taho mini da abin daban da shi. Sai Abu Yazid ya ce wa mallazi laysa laka wa anta khaliqu kulli shay, menene ko ba naka ba ya Ubangiji bayan kai ne mahaliccin komai? Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce az-zillatu wal iftiqar, kaskanci da talauci. Duk mai so na wanda yake so ya kusance ne taho min da su, to yanzu zan mai masauki. Duk wanda ya zo min a matsayinsa na kaskantacce, wulakantacce, wanda bai da komai, to akwai masauki a wurina. Yanzu zan buwayar da shi, in wadata shi, in ɗaga shi akan kowa. Amma wanda ya zo min a matsayin shi na buwayayye, mai kuɗi, mawadaci, malami, mai ilimi, maɗaukaki, a sifofina ya zo min da su, zan kaskanta shi kenan. Saboda haka duk mai so ya zo kusa da ni ya zo min da abin daban da shi, shine kaskanci da talauci. Daga cikin waliyai waɗanda ba su da adadi a kowane zamani ka iya samun su da yawa, wani zamanin ka same su kaɗan, su ne alƙurra'u, gardawa. To ka ji gardawa ma waliyai bayin Allah, makaranta alƙur'ani, su ake kira ahalullahi, kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahalul qur'ani hum ahalullahi wa khassatuhu. Ma'abuta alqur'ani su ne mutanen Allah keɓantattun Ubangiji. Ana kiransu almustafauna, ana kiransu almahfufuna bi rahmatillah, ana kiransu almu'azzimuna kalam Allah, ana kiran gardawa almulbasuna nurallah. Saboda haka duk makarancin alqur'ani yana da daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi, yana ce alqur'anu abdalu min kulli shay'in. Alqur'ani yafi kowane abu. Faman waqqara alqur'ana faqad waqqara Allah. Duk wanda ya girmama alqur'ani hakika ya girmama Allah. Wa man istakhaffa bil qur'ani faqad istakhaffa bi haqqillah. Duk wanda ya wulaƙanta alqur'ani hakika ya wulakantar da alfarma ko haƙƙin Ubangiji. Hamalatul qur'ani humul mahfufuna bi rahmatillah. Mahaddata alqur'ani su ne ababen lullubewa da rahmar Allah. Almu'azzimuna kalam Allah su ne masu girmama zancen Allah. Almulbasuna nurallah su ne ababen tufatarwa da hasken Allah. Faman walahum faqad walallaha. Duk wanda ya so makaranta alqur'ani hakika ya jibinci Allah ya so shi. Wa man adahum, wanda ya gaba da su, faqad istakhaffa bi haqqillahi azza wajal. Hakika ya wulakantar da haƙƙin Allah mai girma da ɗaukaka. Saboda haka ‘yan uwa mu girmama makaranta alqur'ani, musamman wanda suka haddace alqur'ani, musamman kuma masu yin aiki da shi. Ba kawai gardi haka kawai shikenan ka maida alqur'ani kayan tsubbu ko ka maida alqur'ani kayan wasa ba. A'a, wanda yake karanta alqur'ani kuma yake yin aiki da shi bayan ya haddace shi, to lallai mu girmama su. An karɓo daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa yadda, cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala wala tanqisu hamalatal qur'ani huquqahum fa innahum min Allah bimakanin kada hamalatal qur'ani an yakunu anbiya'a illa annahu la yuha ilaihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji ku sani ku faɗaka, kar ku yadda ku tauyewa hafizan alqur'ani haƙoƙinsu, domin cewa su a wurin Allah suna da matsayi. Kaɗan ya rage hafizan alqur'ani su zama annabawa, sai dai kawai ba a musu wahayi ne. To kaga wannan haɗari ne taɓa lamarin masu karatun alƙur'ani ɗin nan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Ayar su a ƙur'ani ita ce sun ma'aurasnal kitaban lazi nastafaina min ibadina.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Daga cikin waliyai akwai waɗansu su kuma abokai ne, ana kiransu al'akhillau, al'akhilla'ul muttaqina. Su ba su da adadi a kowane zamani, suna nan da yawa burjik kawai, ‘yan uwa ne, amma ‘yan uwan akan tsoron Allah suka haɗu. Al'akhillau yawma izin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Ayatu a Qur'ani ita ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambayi Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce masa atadri lima ittakhastuka khalilan? Ibrahim, ko ka san menene dalilin da yasa na riƙe ka badaɗi? Sai ya ce la ya rabbi, ban sani ba ya Ubangiji. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa lizillati maqamika baina yadayya fi salati. Abin da yasa na riƙe ka badaɗi saboda ƙasƙancin da kake nuna min lokacin da ka tsaya gabana kana sallah, shine dalili. Saboda haka su ma waɗannan ‘yan uwa na Allah suna bayyanarwa Allah ƙasƙancinsu a wurin ibadar Allah. Sannan bayan waɗannan akwai waɗansu waliyai su kuma ba su da adadi, su ma ana kiransu as-sumara'u. A kowane zamani suna nan birjik, maza akwai mata. Su suna daga cikin wani yanki na malaman hadisi. Su waɗannan as-sumara'u ɗin nan wani ɓangare ne na waliyai a cikin malaman hadisi, ba su da adadi, suna iya raguwa a kowane zamani, suna iya ƙaruwa, akwai maza akwai mata. Sannan a cikin waliyai waɗanda ba su da adadi akwai waɗanda ake kiransu ash-shuhada'u, su ake kira ahlul huduri ma Allahi ala bisadil ilmi bihi. Da'iman suna cikin huduri tare da Allah tabaraka ta'ala akan shimfiɗar ilimin sanin Allah ɗin. Ayatu a Qur'ani ita ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti.
بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Sannan kuma a cikin waliyai waɗanda ba su da adadi suna nan da yawa, akwai maza akwai mata, akwai malamai, ana kiransu al'ulama'u, wato al'amiluna bi ulumihim, su ba su da adadi. Wani daga cikin bayin Allah yana cewa in lam yakunil ulama'ul amiluna awliya lillahi falaysa lillahi min waliyin. In dai har malamai masu aiki da iliminsu ba su zama waliyan Allah ta'ala ba, to ashe Allah bai da waliyi. Ayatu a Qur'ani ita ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama'u.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim.
Waɗannan waliyai waɗanda ake kiransu al'ulama'u ba maza ba ne kawai, akwai maza, akwai mata, akwai manya, akwai yara a cikinsu. Sannan akwai wata aya a Ƙur'ani, ita ma ayarsu ce, Ubangiji yana faɗi, yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To bayan waɗannan kuma ‘yan uwa musulmi, akwai waɗansu waliyan su kuma daban, su ma akwai maza akwai mata a cikinsu, kuma ba su da adadi, kuma a kowane zamani suna nan. Ana kiransu alkurama'u, alkurama'u. Ayatu a Ƙur'ani ita ce wa iza marru bil lagawi marru kirama.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Sannan ‘yan uwa daga cikin waliyai waɗanda ba su da adadi, akwai waɗansu waliyai ana kiransu mawadata, saboda tsananin kamun kai, ana kiransu al'aganiya'u, waliyai ne ba su da adadi kuma akwai maza akwai mata. Ayatu a Ƙur'ani ita ce ya hasibuhumul jahilu aganiya aminat ta'affuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To waɗannan waliyai su ne waɗanda Hausa suke cewa ma'abota wadatar zuci, su ne ma'abota wadatar zuciya, ba sa roƙon kowa. Sannan bayan waɗannan kuma akwai waɗansu waliyai ana kiransu malamatiyawa, su ma ba su da adadi, akwai maza akwai mata, su suna aje komai yadda yake ne, ba su canza wani abu wuri, su ɗauki wannan su mai da shi can ko su ɗauko wani, a'a, duk abin da Allah ya aje shi a inda Allah ya aje shi a nan suke barin shi. Sannan bayan su akwai waɗanda ake kiransu zuhadu, masu gudun duniya, akwai maza a cikinsu, akwai mata, su ma ba su da adadi, a kowane zamani akwai su. Su ne waɗanda suka bar duniya tun tana ƙaunarsu. Wanda duniya ta bar shi yana ƙaunarta ba zai zama mai zuhudu ba. Wanda ya so duniya, ya so duniya, ya tara ta tawatsi, ya kamo ta ƙi kamuwa, ya koma gefe ya ce ai ka san mu yanzu zuhudu muke, a ƙarya yake yi. A wanda yake da hali yana tsakiyar ganiyar ikon mallakar duniya ya juya mata baya, wannan shi ake kira zahidi. Sannan akwai waɗanda ake kiransu al'ubadu, su ma waliyai ne, su ma ba su da adadi, akwai maza akwai mata, a kowane zamani kuma akwai su. Ayatu a Ƙur'ani ita ce wa kanu lana abidina.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Waɗannan waliyai al'ubbadu waɗanda Allah ya ce wa kanu lana abidina manya ne ƙwarai da gaske. A cikinsu akwai wani bawan Allah ana kiransa Abu Muslimul Khawlani. Allah ya ƙara mar yadda, yana daga cikin manya-manyan ubbadu.
Shine wanda in ya miƙe farkon dare sai alfijir ya keto. Wata rana sai gajiyawa ta same shi, ya tsayu, ya tsayu, ya tsayu har ya gaji, ya kasa tashi, sai ya ɗauko sandarsa da take lungun ɗaki, yana dukan ƙafarsa da sandar, yana dukan ƙafarsa da sandar, yana cewa antuma ahqqu bidarbi min dabbati, ku ƙafafuwan nan guda biyu ku kuka fi dacewa da duka ba dabbar da nake hawa ba. A yazunnu ashabu Muhammadin an yafuzu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dunana, wallahi lanuzahimannahum alai hatta ya'lamu annahum khallafu ba'dahum rijala. Ya ce wa ƙafafuwansa, wallahi ku kuka fi dacewa inda ke ku ba dabbar hawata ba. Yanzu sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sa zaci cewa su kaɗai ne suka rabauta da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama banda mu? Ya ce wallahi na rantse da Allah zan yi rige-rige da su har sai sun tabbatar cewa sun bar mazaje a bayansu. Zan yi muzahama da su har sai sun san sun bar mazaje a bayansu. To waɗannan su ake kira ubbadu. Bayan su kuma akwai waɗansu waliyai su ma, wato waɗannan duk da muke ambatowa a baya ɗin nan na bayan Allah waliyai, tun daga kansu al'umana'u, alƙurra'u, har zuwa al'akhila'u, ashuhada'u, al'ulama'u, al'aganiya'u, har zuwa su zuhadu da ubbadu, duka ana iya samun ‘yan ɗariƙa a ciki, a sami ‘yan izala a ciki, a sami ‘yan shi'a a ciki. Amma duk na faɗi sharaɗi ya zama na bawa yana kula da haƙƙin Allah da dokokinsa, sannan kuma ya zama yana ganin kimar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan bai wulaƙanta alfarmar iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma baya zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kula da addini daidai. To Allah tabaraka ta'ala yana da iko ya saka shi a ciki. To bayan waɗannan akwai waɗansu waliyai su kuma ana kiransu as-sufiya. Akwai maza a cikinsu, akwai mata, sannan ba su da adadi, suna raguwa suna iya ƙaruwa, ko da yake yanzu dai kam na san sun ragu da yawa. Har an tambayi wani sufi, su wane ne sufaye? Mai tambayar yana so ya gansu, sai ya ce masa innal lazi sa'alta anhu mata wa sara ba'du a azumar rufata. Abin nan da kake tambaya ya mutu, ya riga ya zama ƙashi, ya yi fari, ya rididdige a cikin kabari. Wato ma'ana ka ga sufi da idanka a yau, to ka haɗu da aiki. Sufayen na gaskiya an mai da su lungun ɗaki, an tokare su da bango. Mayaudara 'yan 419 sun fito, su ne sufaye ɗin. Su sufaye su ne ma'abota makarimul akhlaqi. Su da kansu suna cewa faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fit tasawuf. Duk wanda ya ƙaru a kanka a cikin ɗabi'u, to ya ƙaru a kanka a cikin sufanci. Misali kai malami ne, wancan ma malami ne, amma ya fi ka gaskiya, to ya fi ka sufanci. Misali kai mai kuɗi ne, wannan ma mai kuɗi ne, amma kuma ya fi ka tausayi, to ya fi ka a cikin sufanci. Misali kai sarki ne, wannan ma sarki ne, to amma shi wancan ya fi ka adalci, to ya ƙaru a kanka a cikin sufanci. Saboda haka gwargwadon ɗabi'u, gwargwadon ƙaruwan sufanci. Rukunnan walittakar sufanci huɗu ne: alju'u was sahar was sumtu wal i'tizalu. Yunwa, hirar dare shine qiyamul laili, kawaici, ƙarancin magana, da kuma ƙarancin cakuɗuwa da mutane, yawan ƙauracewa jama'a. Amma yanzu abin ya canza, ba haka ba ne. Yanzu ya zama ashiba'u wan naumu wasardu wal julusu ala durqati, shine sufancin yanzu. Da sufanci yunwa ne da tsayuwar dare da kawaici da ƙauracewa jama'a. Yanzu kuma sufancin zamanin nan ƙoshi ne, ƙoshi, mana da bacci da surutai da zama bakin hanyoyi. Da sufanci falalan Allah ne tabaraka wa ta'ala, innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Amma yanzu kayan gado ne, yanzu sufanci kayan gado ne. Da sufanci yunwa ne, yanzu ko tsaba ƙoshi ne. Da sufanci ambatan Allah ne, yanzu kuma zagin mutane ne. Da sufanci ‘yan uwantaka ne, yanzu kuma ƙulla gaba ne. Da sufanci soyayya ne, yanzu kuwa ƙiyayya ce. Menene ya janyo haka? Saboda ainihin sufayen sun rasu, waɗanda ba su san su ba, ba su fahimce su ba, tsakaninsu da su karanta littattafansu, su suka hau kujerunsu. To samuwar muƙaddamai, maɓannata, maƙetata, maƙaryata, maƙiwuyata, makwaɗaita shi ya janyo wannan. Amma asalin sufanci Suna cewa kanat ala mujarradis siyami wal ana fi mujarradid da'ami biha ashal qaumu bi khairin aisha fasuyirat ba'dahum ma'isha wa kanat tudahil kawkabil munira wal ana asbahat ha'idan qasira isara la yu'lamu minha illa akalan wa raqsan wa ginan wa su'ala wa kanat alal insafi wan nasiha fahiya alal israfi wal fadiha tu'rafu bil khuluqi wal isari wal ana bil hiqdi wal iqtari. Sufanci a da tsantsar azumi ne, yanzu kuma tsabar cin abinci ne. Da wannan ne manyan sufa suka rayu kyakkyawar rayuwa. To yanzu kuma sai aka maida sufanci cin abinci kurum da yaudarar jama'a. Da sufanci in ka ga sufanci za ka ɗauka farin wata ne mai haske a sama, yanzu ko sai suka maida shi wata katanga gajeriya za ka iya ƙetare ta da ƙafarka. Sufancin gaba ɗaya a littafi ne, yanzu a ɗauko ne a yi ta karantawa, wanda ba su da alaƙa da sufancin kwata-kwata su ne sufaye. In dai ba kai karatu irin nasu ba, to komin intisabinka da sufanci, komin gaskiyarka da amanarka, to kai ba sufi ba ne. Su masu karantawa ɗin nan su ne sufaye. Domin kuwa a yanzu babu abin da aka sani a sufanci sai cin abinci da cin nama da shan ataya, hawa manya-manyan motoci, sai rawa da waƙa da roƙon jama'a. Shi ya sa munkirai suke surutu, suke ganin kamar sufancin ma wasa ne, a dinga kiɗe-kiɗe ana raye-raye ga maula ga roƙon mutane. Kuma da sufanci adalci, sufanci ya kafu ne akan adalci da yi wa al'umma nasiha, yanzu kuwa akan rashin adalci ne da kunyata mai zunubi. Da su nasiha suke wa mai sabo, yanzu ko ba ka yi saɓon ba ma za a ƙaga a faɗa kuma a kunyata ka don a wulakanta ka. An san sufanci da ɗabi'u ne kyawawa da kuma isari, ka zaɓi ɗan uwanka a kan kanka. Yanzu kuwa sufancin ya zama ƙwafe da jifa, a ƙullace ka a zuciya kuma a riƙa yi ma tabbata ya dako alamtara kaifa ana jefa barkono a wuta. Allah ya kyauta. Saboda haka daga cikin sufaye akwai waɗansu kuma su ma akwai maza akwai mata kuma ba su da adadi, suna raguwa suna ƙaruwa, ana kiransu al'ahbabu. Al'ahbabu sunansu waliyai ne. Haƙƙinsu ne Allah tabaraka ta'ala ke faɗa cikin hadisul kursi yake cewa haqqat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutabazilina fiyya wal mutazawirina fiyya. A wata riwaya kuma wajabat mahabbati, wato soyayya ta wajaba ko kuma ta tabbata ga masu soyayya cikina, da masu zaune kekeniya cikina, da masu taimakon juna cikina, da masu ziyarceceniya cikina. Ayar waɗannan waliyai ahbabu a Ƙur'ani ita ce fasaufa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, duk mai sauraron mu yayi ƙoƙari ya shiga cikin waɗannan sahu na waliyai waɗanda ake kiransu ahbabu, wato masoya. Su suna yin soyayya ne cikin Allah, suna ziyartar juna ne cikin Allah, suna taimakon juna ne cikin Allah. Domin kuwa duk wanda bai shiga cikinsu ba, to imaninsa abin tuhuma ne. Domin su waɗannan ahbabu su ne suke jibintar junansu don Allah, suna yin soyayya cikin Allah, suna yin gaba cikin Allah. Ba yadda za a yi su soka don wani abu naka, ko iliminka, ko kuɗinka, ko mulkinka, a'a, suna son ka ne don kana son Allah. Ba yadda za a yi gaba da kai don kun haɗa neman aure, kai baka aura ba, su sun aura, ka zo kana jin haushinsu, kana gaba da su, ko kuma dan kana neman wani abu baka samu ba, su sun samu. Wannan ba zai janyo su yi gaba da kai ba. Ba za su yi gaba da kai ba sai ka ki Allah.
Rannan ne ko uwa kuɗe uban kuɗe za su juya ma ba. Duk wanda bai zama haka ba kuma imaninsa ba zai cika ba har abada. Saboda haka ‘yan uwa musulmi sai mu hattara, mu daina gaba da juna dan ba masallacin mu ɗaya ba, ko kuma ba aƙidar ku ɗaya ba, ko kuma ba zawiyar ku ɗaya ba, ko kuma dan ba shehin ku ɗaya ba, ko dan ba gidan ku ɗaya ba, ko ba dan jinin ku ɗaya ba, ko ba dan waye waye waye, wace tsiya dai gata nan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahabba lillahi wa abgada lillahi wa ata lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Duk wanda ya soyayya dan Allah, ya gaba dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, hakika wannan ya cika imani, wannan imaninsa ya cika cif cif. Kuma ranar alkiyama Allah ta'ala zai tsaye da wani bawa, zai ce wa wannan bawa, hal amilta li amalan qattu? Kai bawan Allah, naga kayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, shin ko zaka gaya min kayi wani aiki dan ni ko da guda ɗaya? Sai bawa ya ce, ƙwarai ya Ubangiji, ya rabbi sallaitu wa jahadtu wa fa'altu wa fa'altu wa fa'altu. Ya Ubangiji, nayi sallah, nayi azumi, nayi jihadi, nayi kaza, nayi kaza, ya dinga lissafo su, ya dinga faɗin irin ayyukan alkhairi da yayi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, zalika laka, wannan duka ba nawa bane, naka ne. Sai bawan ya ce, ya rabbi fa ma huwa al'amalu allazi huwa laka, ya Allah, to a cikin ayyukan duka wanne ne aikin da ya shafe ka? Sai Allah ta'ala ya ce masa, hal walaita fiya waliyan aw adaita fiya aduwan? Ka taɓa son wani mutum a duniya danni? Ka taɓa jibintar wani masoyina danni? Ka taɓa ƙin wani maƙiyina danni? Wato ka taɓa son wani ba dan kanka ba, a'a danni yake so, ba dan yana son ka bane. Ka taɓa ƙin wani mutum dan yana ƙina ba dan yana ƙin ka ba? Wannan shine nawa. Saboda haka Allah ya ƙara mana soyayya. Waɗannan al'ahbabu, waɗannan wali sun kai wannan makami saboda isari ne, sun zaɓi masoyinsu shine Allah akan komai da komai. Allah tabaraka ta'ala kuma yana faɗi, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya'a. Sannan yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Saboda haka ‘yan uwa musulmi sai mu ƙoƙari mu shiga cikin wannan ziri na waliyai Masu yin soyayya dan Allah, masu yin ƙiyayya dan Allah. An karɓo daga Abi Darda, ya Allah ya ƙara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yab'asanna Allahu aqwaman yawmal qiyama fi wujuhihim an-nuru ala manabiril lu'lu'i yakbiduhum an-nas laysu bi anbiya wala shuhada. Fajasa arabiyun ala rukbatayhi wa qala ya rasulullah sifhum lana na'rifuhum. Qala humul mutahabbuna min qaba'ila shatta wa biladin shatta yajtami'una ala zikrillahi ta'ala wa yashkurunahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi rantsuwa ranan alkiyama Allah zai tashi waɗansu jama'a, fuskokinsu na haske, za a ɗora su akan kujeru na lu'ulu'u, mutane suna kwaɗayin makamansu, kuma su ba annaba ba ne ba shahidai ba. Sai wani balaraban ƙauye ya zo ya durƙusa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya rasulullahi, ka ce mutanen ba annaba ba shahidai ba, amma annaba da shahidai suna kwaɗayin makamansu, su fanta mana su dan mu gane su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce humul mutahabbuna, su ne masu son juna, min qaba'ila shatta, daga ƙabilu mabambanta, yajtamiuna ala zikrillahi ta'ala waskurunahu. In suka haɗu ba za su zagi kowa ba, ba za su ɓata kowa ba, ba za su la'anci kowa ba, za su yi ta ambatan Allah ne kawai. In suka ƙare shi kenan su yi addu'a su tashi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا يناله نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آله أسابي سند. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.